Tantiran Zamani, kashi na 21. Abdul bai bar ɗakin Amir ba su Abba ta ɓare suka kira shi suka sanar da shi cewa sun cika aiki. Da sauri ko Abdul ya gidansu ta ƙofar baya ya shige ɗakin da yake da tabbacin Salisun na ciki. Ya same shi zaune kan wannan dai kujerar sun yi mai ɗaurin nasu da suka saba. Abdul ya kwance shi ya yayyafa mai ruwa har ya dawo hayyacinsa. Ya jawo wata kujera ya zauna gabansa suna masu kallon juna. Cike da tsoro Salisu ya ce, "Me kuma ya faru, Abdul? Me za ka min bayan ka canza a yanzu ba ka aikata wannan harkar?" Salisu ya faɗi hakan cikin wani hali muryar na rawa. Abdul ya ja numfashi da cewa, "Ba abin da zan maka, kawai ina so ne yanzu ka faɗi abin da zan gaya maka a record ɗin wayata." Ya ɗan kalli gefe kana ya dawo da kallonsa kan Salisun ya ci gaba da cewa, "Salisu, ban auri Anti Zainab don na sake ta ta koma gidanka ba. Na aure ta ne don na yi tsaftataccen zaman aure da ita don ina son farin cikinta. Idan har na sake ta ta koma gidanka ba za ka canza mata ba, kamar yadda kake mata daɗin baki a yanzu. Wallahi ba ka son Zainab Salisu, ba ka son rayuwar aure da ita yadda ya dace. Ni ne na gane hakan shi yasa na maka mummunar tsana don ita son ka take gaba ɗaya, kuma ka fi kowa sanin cewa bata iya so ba. Idan za ta so abu son shi take gaba ɗaya kuma da gaske. Me zai sa ba za ka mata adalci ka bar ta ta samu wanda ya dace da ita ba, sai kawai ka lallaɓo kana ɓata mata tunani da tsabar baƙin hali da mugunta irin taka? Yanzu dai zan kunna record ɗina, ina son ka ce baka son ta kuma baka ƙaunar ta, dama yaudarar ta kawai kake yi, dan kana da wacce kake so kake ƙauna, wato 'yar uwarka, amma ita son jikinta kawai kake yi, shi yasa kake son ci gaba da rayuwa da ita, kuma za ka yi maganar ne kamar kana gaya wa wani abokinka." Cikin baƙin ciki da ɓacin rai Salisu ya ce, "Abdul, mu ma fa tantirancin nan mun iya shi, ban ga dalilin da zai sa na faɗi hakan ba bayan na san ƙarya ne. Ina son Zainab, ina ƙaunar ta fiye da tunanin mai tunani. Akan wani dalili za ka samun magana a baki ka ce sai na furta? Gaskiya ba zai yiwu ba, dan ina son matata ina kuma son rayuwa da ita. Sannan na canza halina, za ta ji daɗin rayuwar aure da ni yanzu, don ban taɓa jin ƙaunarta kamar wannan lokacin ba. Yayi gaskiya taurin kanka zai kai ka ya baro ka." Abdul ya katse shi da faɗin hakan yana mai ci gaba da cewa, "A yanzu dai Zainab matata ce ko? Ina son ta ina ƙaunar ta fiye da yadda kake zato. Zan yi rayuwa da ita rayuwa ta har abada wadda ba za ta yi Allah wadai da ita ba. Wato Salisu, ka gane wani abu, bayan tsanarka da nake ji a zuciyata a yanzu har da kishinka a cikin raina. Wallahi idan kai kuskuren sun raba ni da ita ba abin da zai hana ni kashe ka. Kuma yanzu zan kunna record ka yi abin da na ce maka tun kan na illatar da rayuwarka." Abdul na faɗin haka ya kunna rikodin a wayarsa ya matsar da wayar gaban Salisun ya masa alama da ido kan ya fara magana. Aiko cikin baƙin ciki da jin tsanar Abdul ɗin a ransa ya fara cewa, "Aliyu, ni fa ba son Zainab nake ba, kawai ina son jikinta ne. Yaudarar ta kawai nake yi don ‘yar uwata nake so na aura, in gina rayuwa mai inganci da ita." Yana zuwa nan da zancensa Abdul ya ɗauke wayar tare da yin saving ɗin rikodin ɗin. Nan Salisu ya fashe da kuka, yana son matarsa matuƙa da gaske. Zainab ta yi a rayuwa. Sama Abdul bai bi ta kan kukansa ba ya make masa ƙeya. Nan take ko ya sume. Abdul ya yi murmushin mugunta ya kira waɗanda suka kawo mai shi. Ya ce su fita da shi can kan hanya ko su kai shi gidansu. To suka ce mai, sannan Abdul ɗin ya koma wajen Amir, zuciyarsa cike da farin ciki. Sai kusan ƙarfe 9 Abdul da Amir suka zo gidan. Sashin Rahama suka yi direct, sai suka ga sashin nata a kulle. Da alama ta yi bacci ne don sun ga wutan sashin nata duka kashe. Abdul ya ce ma Amir su ajiye wa Rahama ta kazar a falonsa, da safe ta yi amfani da ita. Anti Zainab na kwance kan kujera da wani littafi a hannunta tana karantawa. Sai ga su Amir sun shigo, ya ce, "Anti, karatu kike yi a daidai wannan lokacin kamar ba amarya ba?" Anti Zainab ta harari Amir ta ce, "Eh, karatu nake. Ya zan yi da marubuciyar ta riga da ta kalla tunanina. Anya ko yau zan iya bacci ba tare da na karanta littafin nan ba?" Kan Amir ya bata amsa sai Abdul ya ƙwace littafin daga hannun nata. Yana faɗin, "Gaskiya anti, ina son lafiyarki. Ya dace yau mu ganki kan gado lulluɓe cikin bargo don huta gajiyar biki." Ta ce, "Abdul, littafin ya shiga raina ne, don Allah ka bani na ƙarasa." Abdul ya ce, "Tab, ni fa yau ango ne, kawai ki haƙura sai Allah ya kai mu gobe." Kan ta yi magana Amir ya ce, "Anti, ga wannan ki ci, zai miki daɗi." Ya faɗi hakan tare da ajiye mata ledar kaza guda da babbar madara. Kana ya nufi hanyar fita yana cewa, "Zo ka kulle gidan Abdul, ba zan zauna hira a nan ba, don ka san momi na nema na." To Abdul ya ce mai suka fice daga falon.
Anti Zainab ta bi ledar da kallo. Abdul na dawowa ya ganta a ƙofar sashinta ta naɗa hannayenta. Ta ce, "Ka dai san ba auren gaskiya muka yi ba ko? Me yasa kuka siya min kaza kuma har ana cewa wai kai ango ne yau?" Murmushi Abdul ya mata da cewa, "Anti kenan. Idan na cewa Amir kar ya siya kazar zai zargi wani abu. Wannan yasa na bar sa ya siya. Sannan ai ba ƙarya ya faɗi ba, ni ango ne. Ko kina da damar canza hakan ne?" Hararsa ta sai ya ja ta zuwa bedroom ɗinta, sannan ya zaunar da ita gefen gado. Kana ya kama hannuwanta ya ci gaba da cewa, "Anti, ki kwanta ki yi baccin natsuwa don ya haifar miki da kwanciyar hankali. Saboda bana son ki fara tsorata da batun shirinmu da ke yanzu." Gyaɗa masa kai kawai ta da cewa, "Ba tsoro a cikin zuciyata Abdul, don na san ba za ka taɓa bani kunya ba. Maza ka je ka duba Rahama don na ga kamar tana cikin wani hali. Ɗazu da aka haɗa mu don yi mana nasiha." Kiss ya sakar mata a hannu tare da tashi ya fice daga ɗakin. Da kallo kawai ta bi bayansa da shi. Direct sashen sai nufa ya yi wanka, kana ya yi sallah raka'a biyu kan Allah ya haɗa masa kansa sannan ya kawo masa sauƙi kan dukkanin lamuransa. Sannan ya koma sashen Anti Zainab ɗin, lokacin tana cikin bargo bacci na son ɗaukar ta. A hankali ya zauna kusa da ita ya ɗan yaye mata bargon suka haɗa ido. Nan suka ji wani iri haka a zuciyoyinsu. Ganin tun da suke basu taɓa ganin juna cikin kayan bacci ba. A hankali Abdul ya ce mata, "Anti, ina neman wata alfarma a gunki. Don Allah zan kwanta ɗakin Rahama don ba ta jin daɗi sosai. Ina fatan za ki yarje min da kore mugun tunani daga zuciya." Anti Zainab ta tashi da ƙara tsaida idonta a kansa ta ce, "Har ka manta da cewa auren kisan wuta ne tsakaninmu? Me zai sa ka tsaya ɓata lokacinka wajen tambaya ta don za ka kwanta a ɗakin Rahama?" Abdul ya ce, "Duk da haka anti, da rashin dacewa idan ban tambaye ki ba. Kawai dai yanzu ina so na jikin amince min ne ko a'a." Anti Zainab ta ce, "Na amince maka Abdul, daga nan har zuwa ranar da alkawarinmu zai cika ka ban takardar saki na." Kama hannunta ya cikin farin ciki ya ce, "Anti, bayan kyau da kike min, har muryar ki daɗi take min. Dan Allah zan iya yi miki kiss a kumatu? Dan Allah kar ki ce min a'a." Murmushi ta mai tare da ɗaga mai kai. Haka ya kai bakinsa a kumatunta ya manna mata mai sanyi. Kana ya saki hannunta tare da tashi har ya kai ƙofar fita. Ta yi saurin tsayar da shi wajen cewa, "Yanzu kuma haka kawai na ji wani iri a raina. Gaskiya da ciwo a ce ranar farkon aurenka, mijinka ya je ya kwana da kishiyarka, ko da yake bai dace a ce na ji wani abu ba, don idan na bari ya bayyana ma sai a zarge ni." Ta ƙarasa furucin nata da murmushi. Abdul ya juyo da cewa, "Shi yasa na ce ki kauda mugun tunani a zuciyarki anti." Murmushi ta sake yi tare da ce mai, "Sai da safe Abdul, ka ja min ƙofa." Har ya juya zai fita sai kuma ya ce, "Yauwa anti na tuna. Ga waya ta, ki shiga wata folda za ki ga wani audio mai suna Salisu. Wani saƙo ne wani ya tura min ɗazu, za ki ji daɗin hirar sosai. Gobe kya bani wayar." Cikin murmushi Anti Zainab ta karɓa tana cewa, "Wato dan ya kasance yana da sunan sahibina shine har ka yanke zan ji daɗinsa sosai ko?" Murmushin yaƙe Abdul ya mata da ficewa daga ɗakin tare da ja mata ƙofar yana murmushin mugunta. Ta ƙofar cikin falon sai samu ya shiga sashin Rahama. Tana can kwance kan gadonta cikin bargo, idon ta biyu da alama ta kasa yin baccin ne. Suna haɗa ido da ita ta wani galla masa harara sai ya sakar mata murmushi. Babu ɓata lokaci ya haye kan gadon ya shige cikin bargon nata tare da rungumo ta yana cewa, "Na zo na taya ki bacci ne. Tunda yau kin sallama ni, san ba zan iya bacci babu ke a tare da ni ba." Da ƙarfin tsiya Rahama ta ƙwace kanta tare da tashi ta kunna ainihin fitilar ɗakin mai haske. Tana mai zaro ido cikin mamaki ta ce, "To ina ka baro antin taka amarya?" Abdul ya taɓa baki irin bai wani damu ɗin nan ba. Ya ce, "Na baro ta fat ɗinta mana, sannan na gaya mata ni yau a ɗakin uwar gidana zan kwana. Da yake kin san ba ta da matsala, sai ta ce min ba damuwa ta amince." "Ƙarya ne." Rahama ta katse shi da faɗin hakan tana hararsa. Kana ta ci gaba da cewa, "Ba amaryar da za ta ce ta haƙura da kwanan farkon aurenta, mijinta ya je ga kishiyarta. Kaga ba na so, kar ka ja min wani abu, don Allah ka tashi ka je ɗakin amaryarka." Abdul ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Wallahi babu inda za ni, musamman ma yanda kika ƙaryata ni. Ni ba surutu ne ya kawo ni ba. Na zo mu kwanta mu yi bacci bayan na karɓi haƙƙina da ya rataya kanki." Ƙara zaro ido Rahama ta yi musamman ma da ta ga ya wani kicin kicin da fuska. A hankali ta ce, "Abdul, don Allah ka rufa min asiri. Ka tashi ka koma sashinta don babu kyau haka. Ba na son ka tashi cikin mutanen da suke tashi da shanyayyen jiki don rashin adalcin da basu ma matansu ba. Don Allah ba don ni ba, ka tashi ka je gare ta, ka ji mijina abin alfahari na." Ta ƙarashe zancen nata tana mai shagwaɓe mishi.
Murmushi ya zuba wa rigar jikinta ido, ta yi mata kyau sosai, riga da wando ne na bacci ta sa, kuma sun ɗame mata jiki sosai. Shi ma a hankali ya ce mata, "My baby, rarrashi na kike yi?" Ɗaga masa kai ta da cewa, "Eh mana, tunda na lura shaiɗan na son buga maka ganga." Tashi shi ma ya yi tare da matsawa kusa da ita, ya rungumo ta suna jin numfashin juna. Ya ce, "Wallahi baby, yau sai kin bani haƙƙina. Gwara ma ki saki jikinki na tafiyar da ke a hankali." Tsoro ne ya kama Rahama, nan hawaye ya fara zubo mata. Ta ce, "Abdul, abin da kake shirin aikatawa ba ƙaramin abu ba ne." Lashe hawayen nata ya hauyi tare da aika mata wani shu'umin kiss a wuya. Nan ta rintsa idonta tana jin yana raba ta da rigar jikinta. Cikin mutuwar jiki ta ce, "Ina jin tsoro." Sama Abdul bai kula ta ba. Hannunsa ya kai kan nonuwanta ya fara murzawa yana jin taushinsu. Cikin yanayin jin daɗi ya kai bakinsa ya fara sha mata su. Rahama kuwa shan yaji kawai take cikin jin daɗin yadda yake sha mata su ɗin. Bata san lokacin da take danna kansa ƙirjin nata ba, sai wani gantsarewa take tana ƙara volume ɗin shan yajin. Abdul kuwa ya yi nisa baya jin kira, sarrafa ta kawai yake son ransa. Tsintar kanta a wannan yanayin ya sa ta ji kunyarsa ta fita, don haka ta kai hannunta kan na'urarsa ta fara aiki. A haka a haka fa Abdul da Rahama suka sha love ba kaɗan ba. Gaskiya Abdul ya nuna wa Rahama ƙauna a wannan daren, ya nuna mata so kamar ba zai bar ta ba. Dan ji yake kamar ya cinye ta ɗanye. Ta ci kukanta ta more don ya yi mata abin da tunda take a rayuwarta ba taɓa yi mata irinsa ba. Sosai ya yi mamakin lamarin, wai ya abin yake. Ya fa samu Rahama a cikakkiyar mace, sam bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Kai gaskiya ya gode ma Allah da ya kare ta daga faɗawa tarkon zina. Sosai ya ƙara jin yana son ta da kuma ƙaunarta. A wannan daren kan ba abin da ya iya yi sai tattalinta. Tana mai masifa amma yana manne mata. Tana mai masifa amma yana manne mata. Ganinta shi mugu ne don ba irin haƙurin da bata bashi ba, amma ya ƙi barinta. Sai da ya sumar da ita sannan hankalinsa ya kwanta. Shi dai yana jin ta tana Allah ya saka mata, amma ya ƙi kula zancen nata. Da ƙyar da siɗin goshi ya samu ta yarda ya taya ta gasa jikinta, har ta yi wankan tsarki ya canza musu zanin gadon suka koma gadon. Sai da ya tabbatar bacci ya yi awon gaba da ita sannan ya jawo ta jikinsa, yana ƙara jin ƙaunarta a ransa. A ɓangaren Anti Zainab kuwa, lokacin da ta ji abin da Salisu ya faɗa a kanta, ji ta kamar za ta mutu don baƙin ciki. Haka ta sha kukanta ta gode ma Allah, sam ta kasa samun natsuwa. Hakan ya sa ta yi wa Lola ta raka'a biyu, ta roƙi Allah ya saka mata kan yaudarar da Salisun ya mata. Haka ta ji a duniya babu wanda ta tsana kamar shi. Haka dai bacci ya ɗauke ta sama-sama, ana ko kiran sallar asuba ta tashi. Lokacin ya yi daidai da tashin Abdul shi ma. Sai da ya manna ma Rahama kiss kana ya tashi ya sashinsa. Bayan ya yi alwala ya canza kaya kana ya dawo sashin Rahaman, ya hau ja mata hanci a hankali a hankali. Aiko nan ta buɗe manya-manyan idanunta, ya ce, "My baby, lokacin sallah ya yi, za ki iya zuwa toilet ko sai na kai ki?" Hararsa ta yi tare da miƙewa, tana ƙoƙarin tashi ne ta ji zafi a gabanta, nan ta ce, "Wash Allah na." Da sauri ya ɗare kan gadon yana tambayar ta lafiya. Cikin kuka da kuma shagwaba ta ce, "Ba gabana ne yake min zafi ba?" Yana jin hakan ya ce, "Ayya, I'm sorry my baby. Ba zan sake yi miki irin hakan ba, kin ji?" Shiru ta mai jin hakan sai ya yi murmushi tare da sunkutar ta zuwa toilet. Bayan ya gama kimtsa ta, sashin Anti Zainab ya nufa. Tun daga nesa ya gane ta tashi, don haka juyawa ya tafi zuwa masallaci. Da ƙarfe 7 ya dawo gidan, direct sashin sa ya nufa. Ba wani ɓata lokaci ya shiga wanka ya fito ya shirya kansa.